Sai Allah ya ce wa innaha lakabiratun, ita sallah tana da nauyin a jure mata, illa alal khashi'ina, sai ga masu tsoron Allah. To da haka matuƙar mutum yana so Allah ya so shi, to bayan imani da Allah sai ya kula da sallah. A hadisi kudusi, hadisin Abu Zar al-Ghifari wanda Imam Muslim ya rawaito, Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa yake faɗar hanyar da zaka bi ya soka. Sai ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai taɓa samun kusanci ba zuwa gare ni da abin da na fi so sama da farillan da na wajabta masa. Da ka kula da farillai suna sa Allah ya soka. Mafi girman farilla imani, mai biye mata sallah. Kuma sallar nan akwai farilla akwai nafila, amma ta farillar ta fi ta nafilar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana, sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bayan bawa na ya cika farillai kuma ba zai gushe ba
Ta samun kusanci a gare ni ta hanyar kula da nafilfili.
Na kaunace shi. To kaga cewa Allah zai so ka ya kaunace ka, ya tabbatarwa da Allah sifar soyayya da ƙauna. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Da haka Allah yana so, kamar yadda kuma yana ƙi, yana fushi subhanahu wata'ala, kamar yadda ya tabbatarwa da kansa so irin nasa, fushi irin nasa, yadda irin tasa subhanahu wata'ala. Ya ‘yan uwa, idan aka ce sallah, abu guda biyu su ne jigo a sallah: sanin yadda ake yin ta da kulawa da lokacinta. Sallu kama ra'aytumuni usalli, tun daga kabbara harama har sallama, yadda Annabi ya koyar da sallah, to irin wannan sallar Allah yake so, ba sallar da muke yi ta ganin dama ba. Ita sallah dole sai ka karance ta, dole sai ka kwaikwaye ta, dole sai an koya maka ita. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ayoyi da suka ce ai sallah, bayan hadisai da ya ta umarni da cewa ai sallah, kuma sai da ya zo ya aikata sallar a fili, sahabbai suka gan shi, ya ce inna ma sana'atu hadha lita'tammu bi wa lita'lamu salati. Nayi haka ne dan ku iya koyi da ni, ku san yadda nake sallah. Da ka matuƙar kana so ka zama mai sallah, matakin farko shine ka koyi ya Annabi yayi sallah. Ga littattafai nan da malamai suka rubuta akan sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Idan mutum baya sallah irin ta Annabi, sallarsa ba za ta ƙara masa kusanci da Allah ba, sai dai nisa. Ba za ta sa Allah ya so shi ba, sai dai ma ya ƙi shi. Kuma kowa ya wannan mutumin, kar kai tinƙaho da cewa ai a musulunci aka haife ni, shekara kaza muna yi. Duk ba a nan gizo yake saka sa ba. Za ka iya shekara 100 kana abu amma kuskure. Yau shedan Allah kaɗai ya san adadin shekarunsa a duniya, amma daidai yake yi. Da haka daɗewa ana yi ba hujja ba ce da take sa ya zama abin ya zama daidai. Kuma komun girman ka, dan duk girman da zaka samu a cikin musulunci a yau, ba za ka kai sahabi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda ɗayan ku zai kashe kamar dutsen Uhud na zinare, kuma bisa ga ikhlasi, ladan da zai samu ba zai kai rabin kwano na koma ne ba na in sahabi ne yayi, saboda darajar sahabbantaka. To amma kaga duk girma irin na sahabi yayi sallah a gaban Annabi, Annabi ya ce baka yi ba, in haka kake sallah da wanda bai ba duk ɗaya. Khallad ibn Rafi, malaman hadisi har hadisin sa kirari suke masa ko alkunya da hadisu musi'i salatihi, hadisin maimuna na sallah. Wai waye maimuna na sallar nan? Sahabi ne, ya ga Annabi amma bai iya sallah ba, sai da aka yi aka koya masa. Yace wata rana na shigo masallaci, na tarar da Annabi yana zaune, na yi sallah, yana kallo na. Bayan na idar da sallah sai na zo na gaishe shi, sai Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah domin baka taba sallah ba.
Lam ana yin nafi da ita lima qablaha wa ma ba'daha. Ita lam tana kora baya, tana kora gaba. Lam yalid, bai haifa ba a jiya, bai haifa ba yanzu, gaba ma ba zai haifa ba. Wa lam yulad, ba a haife shi ba a jiya, ba a haife shi a yau ba, gaba ma ba za a haife shi ba. Da haka lam tana da tasiri ƙwarai wajen korewa, sama da irin su la, sama da irin su lan, da irin su ma. To maza Allah yake lam tusalli, in haka kake sallah, irin ta kai jiya to baka yi ba, irin ta kai yanzu baka yi ba, irin ta zaka ci gaba da yi gobe baka yi ba. Da haka a lahira zaka waye da kai da wanda bai taɓa sallah ba duk ɗaya ne. Bambanci kai kawai ka ce ka yarda da ita, amma fa baka yi ta ba. To da haka mu yi hattara, mu je mu koyi sallah. Sallah tana da matuƙar muhimmanci. Da a ce muna da yalwataccen lokaci, za mu ta kawo maganganun malamai da magabata dangane da muhimmancin sallah. Uwa uba, duk mutumin da ya kula da sallah baya shiga halin kakanikayi a rayuwa. Baya shiga halin kakanikayi a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce idza hazamahu al-amru kama ila salah. Al'amura suna rikicewa annabi, da ya shiga sallah sun warware. Da haka ita sallah ba ta barin damuwa, rusa ta take yi. Da haka kaga mutum ya shiga damuwa, baya ta kulle, gaba ta kulle, hagu, sama, ƙasa, to akwai matsalar sallah. Haka nan dukkanin wani abu na saƙo in kaga ya auri mutum ya kasa barinsa, to akwai matsalar sallah, domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To sannan jigo na biyu a sallah shine kula da lokaci. Zaka samu wani masha Allah ya iya sallah, amma kuma yana da sakacin kula da lokaci, to nan ma akwai matsala. Wani kuma zaka samu akwai ƙoƙarin kula da sallah akan lokaci, amma fa bai iya ba. Gugufan kurciya yake yi, yan burin burin yake yi. Wannan ma akwai matsala, domin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Yadda sallah ta sauka haka lokutan ta suka sauka. Ka je ka karanta hadisin Sa'ad Bashir ibn Sa'ad al-Ansari, hadisin Muwatta, wanda shi Imam Malik ya fara buɗe Muwatta da shi, babu mawaqiti sala, hadisin Mughira ibn Shu'ba. Da aka yi faɗi cewa Jibril shi ya kawo annabi lokutan sallah. Ya zo lokacin asuba ya yi sallah, annabi ya gani, sannan ya ƙara jiran lokaci, ya ɗan tura ya sake yin sallah, annabi ya gani, ya zo azhar, ya zo la'asar, ya zo magriba, ya zo isha. Da haka mu kula da waɗannan abubuwa guda biyu, sai mutum ya cika su ake kiransa da mai tsai da sallah. Ku gane akwai bambancin mai sallah da mai tsai da sallah. Allah bai ce mai sallah ba, abin da ya ce mu tsai da sallah. A Qur'ani sai dai kai ta jin wa aqimus sala, wa aqimus sala, wa aqimus sala, wal muqimina sala, rabbi ij'alni muqimas sala, ba rabbi ij'alni musalli ba. A Allah ka sa in zama mai tsayi da sallah. To ita kalmar tsayarwar sai an cika waɗannan sharuɗan biyu, iyawa da kula da lokaci. Mai sallah yana shiga wuta, amma mai tsayi da sallah baya shiga wuta. Abin nufi, mai yin sallar da bata cika waɗancan ƙa'idojin ba, yi kamar yadda annabi ya ce da kuma kula da lokaci, to ko ya mutu akan haka sai ya shiga wuta. Fa khalafa min ba'dihim khalfun aba'u sala wattaba'u shahawa fa sawfa yalqawna ghayya fawailul lil musallin. Amma ba za ka ji fawailul lil muqimi salati ba. To da haka Ubangiji ya ce wa aqama sala, sai da sallah yana sa Allah madaukakin sarki ya soka, matuƙar soyayyar Allah kake so, amma tsai da sallah irin ta shari'a. To da wannan sai mu kiyaye salloli na bid'o'i, salloli na son zuciya, salloli na masu asha ashafa. A ce ga wata sallah raka'a 100, qul huwallahu 1000. Kwanan nan na je umara, ake bani labarin wata sallah da 'yan wasu ƙasa suke, ba zan faɗa ba. Wai sallar raka'a 100 ce, kuma ake karanta kaza, kuma ita a Maka ake yi. Amma wallahi sallar kwata-kwata ba ta, kaga raka'a 100 ce, amma sai wahala ta kai minti 15. Haka ake yin ta. Wai ta neman arziki ce, ita buɗi ce, laƙani ce aka ba su, sai sun zo nan suke yi. To sun ɓata maka lokaci a banza a wofi.
Irin sallar nisfu Sha'aban, in watan Sha'aban ya raba, a ce wai a wannan daren musibu suke sauka, da haka za a yi sallah raka'a 100, qul huwallahu 1000. Ma anzalallahu biha min sultan. Bid'a ce, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Kada a ruɗe ka da cewa sallah ce. Wa ya sa? Wa ya ce? Dan adam yana shar'anta wa dan adam ibada ne? Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. To amma an biye musu ana yin abin da suka ce, kuma su suna ganin wannan addini ne, alhalin sun naɗa kansu ne rawani daidai da na Allah. Suna ba da umarnin da ba wanda ya isa ya ba da irin wannan umarnin sai wa? Sai Allah. In kai magana sai su ce ba ka son waliyai, ba ka son kaza, ba ka son kaza, ba ka son annabi, saboda kasuwarsu za ta mutu. Ɗaya daga cikin sahabbai wanda da kafin ya musulunta Kirista ne, Adi ibn Hatim, lokacin da aya ta sauka cikin suratul Tauba, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Ubangiji yana zargin Yahuda da Nasara sun maida malaman su alloli. To shi a lokacin Kirista ne, ba Nasare ne, sai ya zo yi challenging annabi, ya ce aya ta ce mun maida malaman mu alloli, mu ba mu maida su alloli ba, ba ma yi musu sujjada. Saboda shi abin da ya ɗauka, kamar yadda yau ake nuna wa mutane, ai in dai ba shi yayin ka a gaba ka sa kai masa sujjada ba, to baka ɗauke shi Allah ba. Amma ya shar'anta maka addinin da Allah bai zo da shi ba ka bi shi, wannan ba laifi ba ne. Ai sallah ce, me laifinta? Laifinta shine Allah bai sa ba, in wacce bai sa ba ce. Ita kuma ba a yi sai dan wa? Allah. Fasalli li rabbika wanhar. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Ala lahu al-khalqu wal amru. Shi ya halitta, shi kadai zai bata umarni ta bi. In dai na addini ne, to ba wanda yake da wannan izinin sai Allah. To da haka Adi ibn Hatim ya ce da annabi, mu ba ma bauta musu. Sai annabi ya ce ai ba abin da ake nufi shine sujjada ba, amma ba sa halatta muku haram ku bi su, ba sa haramta muku halal ku bi su. Yace ana wannan kam. Allah bai ce ayi ba su ce ayi kuma ku yi, Allah bai ce a bari ba su ce ku bari kuma ku bi. Yace wannan kam ana yi. Sai manzo Allah ya ce fatilkumul ibada. Sai wannan ita ce ibada. Yana yi bari na bari, ai shine ibada. To da ka mu kiyaye dukkanin abubuwa na bid'a a ƙarƙashin wannan, dan zaka wayi gari ba Allah ka bautawa ba, ka je lahira ka bautawa wani, Allah ya ce ka tafi can ka je ka nemi ladanka a wajensa in zai iya baka lada. Ana agana shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. A ranar lahira Allah zai ce ina waɗanda suke yin abu ba dan ni ba, to ku tafi wajen waɗanda kuka yi dan su, ku je ku samu ladanku a wajensu. Shin ku gani za ku samu ladan? To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana ƙaunar mu, yana son mu idan muka tsaida da sallah, sallar da ya umarce mu da kuma yanayi da kaifiyar da ya umarce mu, wanda wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da nan ne za ka gane taɗewa da asara da halakar waɗanda suka ce su ba ruwansu da bayanin annabi. ‘Yan tatsi ne, ‘yan Kala Kato. Ba yadda za a yi sallah ta yiwu babu koyarwa annabi. Shi yasa za ka ga yana daga cikin inda ake kama ‘yan Kala Kato su sha wuya in za ka tattauna da su a babin sallah. Ko kun san daga cikinsu akwai wanda suka ce wannan sallar da ake yi ba ita Allah yake nufi ba, sallah da ma'anar addu'a ake nufi. Wa salli alaihim, an gane ko? Wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima. Da suka ce sallah da ma'anarta ta luga ne, ana nufin addu'a. Wasunsu suka ce za a yi sallar amma raka'a ɗaya ce ƙwallon ƙwal. Wasu suka ce a yi sallar amma ba za a ɗago daga ruku'u ba tunda Qur'ani bai ce a ɗago ba.
To haka shi yasa Allah ya ba mu kaida yake fa in amanu bi misli ma amantum bihi wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Inda za su yi imani da irin abin da ku kuka yi imani da shi, ku suwa? Ana nufin sahabbai. To ku sahabbai sun yi imani da Qur'ani, sun yi imani da sunna, domin Qur'ani yakan rikitar da su sai sun zo annabi ya musu bayani bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Ɗaya daga cikin sahabbai, Adi ibn Hatim dai har ila yau, yake ba da labari, ya ce lokacin da aya ta sauka, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, ku ci ku sha hakurin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare. Yace sai na je kasuwa na sai igiyoyi guda biyu da baibayi, na je na sa su a ƙarƙashin fulo na nayi ta bacci, domin aya tana magana ne akan lokacin da mai sahur zai daina cin abinci. Yace to na tashi cikin dare na ɗauko wannan igiyoyin fara da baka, ina gwadawa in ga yaushe bakar za ta rinjayi farar. Da haka farar bata rinjayi bakar, bata rinjayi farar ba har gari ya waye. Sai na ɗauko igiyoyina na taho wajen annabi, na ce ga abin da Ƙur'ani ya ce, kuma na je na gwada abin bai yi ba, to yaya kenan? Sai manzo Allah ya ce ba haka ake nufi ba, sai ya masa bayani. Gashi kaga sahabbai sun yi imani da me? Sun yi imani da Qur'ani kuma sun yi imani da sunna. Su ne masdari na farko wanda ake ciro shari'ar musulunci daga cikinsu. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce mu kula da sallah, tana daga cikin abin da zai ja Allah madaukakin sarki ya so mu. Shine wa aqama sala wa ata zakka, ba da zakka. Akwai ka'ida da malamai suke faɗa, idan kalmar zakka ta zo a sura 'yar Madina, to ana nufin zakatul mali zatul ansiba, zakkar dukiya ma'abociyar misali. Akwai dukiyar da da ranar da ka same ta ranar za ka yi mata zakka, kamar amfanin gona, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Akwai dukiyar da sai ta kai wani adadi kuma sai ta shekara, kamar zinare da azurfa, kamar dabbobi bahimatul an'ami. To waɗannan zakkarsu ta sauka ne a Madina a surori 'yan Madina. Ayoyin da muke karantawa yanzu suna magana ne akan ayoyi ne na cikin suratul Baqara. Suratul Baqara kuma madaniya ce. To kaga kenan wa ata zakka ana nufin zakkar dukiya. Amma za ka samu ayoyin da suka yi magana akan zakka a ayoyi a surori 'yan Makka, wannan ba zakkar dukiya ake nufi ba, zakkar zuciya. Kamar a cikin suratul A'ama, hal ataka hadithu Musa iz nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa idhhab, suratul Nazi'at kai, idhhab ila fir'auna innahu daga fa qul hal laka ila an tazakka. An suratul Nazi'a makkiya ce. Zakka anan ba zakkar dukiya ake nufi ba, zakkar zuciya. To haka nan a cikin suratul Layl Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, zakkar zuciya. To da haka Ubangiji subhanahu wataala anan yana maganar zakkar dukiya ce. Malamai suka ce tunda maganar imani ta gabata, shi yasa anan zakka sai ta zama ta dukiya, domin shi imani ai zakkar zuciya ce. Da haka in an ce walakin birra man amana, kuma anan aka ce wa atar zakka, ka ce zakkar zuciya, to ya zama an yi maimai. To da haka ba maimai bane ba. Ita dukiya wajen neman ta akwai kwaramniya. Duk tsantsenin mutum wajen neman kuɗi ba ka rasa ɗan kurakurai. Wani lokaci a tafi a ban masa canji, wani lokaci garin aunawa a auna ba daidai ba, kuma ba da gangan ba. To wannan dauɗuɗɗukan sukan tarar wa dukiya. Shi yasa Allah ya ce a rinka fitar da ƙazantar da ke cikin dukiya. Khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Daka idan kana son Allah ya soka kuma ya baka dukiya, to yi zakka. Ana nufin zakkar farilla, ita tafi komai zama haƙƙi a kanka a lokacin da kake da dukiya. Zaka samu wani yana son yayi kyauta, yana son ya ciyar da abinci, yana son yayi kaza, yana son yayi kaza, madalla da wannan.
Amma abin duk da ya ɗaru wannan muhimmanci shine haƙƙin Allah na zakka idan dukiyarka ta kai nisabi. Sau da dama shedan yakan zuga mawadata a wani lokaci, kar ka ba da zakkan nan, ai kana yin kaza, kar ka ba da zakkan nan, rinka dafa abinci, kar ka ba da zakkan nan, ɗauki nauyin marayu. A'a, duk wannan madalla da shi, amma wancan shine asali. Kar ka yarda shedan ya rinka kwane-kwane da kai. Yana daga cikin hanyoyi da shedan yake wa mutum talbisi, talbisi, rikitar da kai, shine wani lokaci sai ya ƙawata maka ayyukan nafila, ka kuma mai da hankali akan su akan na farilla. To ka sani wallahi ba za su kai ka ba, ba za su kai ka ba. Ita farilla ita ce asali, nafila kamar safaya taya ce. Dukkan safaya taya ba a ɗaura ta abota sai me? Sai ta asalin ta samu matsala. Kuma duk yadda mutum ya ɗaura safaya tayarsa, dukkanta Allah Allah yake ta kai shi gari ya kwance ya mai da ita. To manzo Allah ya gaya mana matsayin ibada ta nafila a lahira. Farillai Allah zai fara tambayan mu, idan suka cika ko ta kan nafilfili ba za a ba. Amma idan farillai ba su cika ba, to shine sai a zo a nemo nafila sai a cika. Shi yasa hadisin Muslim, hadisin Sufyan ibn Abdullah, wani sahabi ya zo gaban Annabi ya ce ni ba zan yi nafila ba, sallar farilla kadai zan yi, zakka farilla kadai zan yi, aikin hajji na farilla kadai zan yi, halal kadai zan kula, ba ruwana da haram, amma duk wani abu sunansa nafila ba zan ba. Yace zan shiga aljanna? Manzo Allah ya ce za ka shiga. Da ya juya baya ma ya ce bala wa abihi in sadaqa. Wallahi na rantsi da wanda ran babansa ke hannunsa, in ya cika wannan abin da ya faɗa bai yi nafila ko dai a duniya ba, zai shiga aljanna. Shi yasa Imam Bukhari ya babi babin duk wanda ya takaitu da farilla sai shiga aljanna ko baya nafila. To amma mu kiyaye, shedan yana da hanyoyin da yake kautar da mu bisa ga waɗannan ƙa'idodin. Ya san su, ya san in ka riƙe tauhidi kayi zarra. Idan ya kasa ya taɓa aƙidarka, to sai ya zo maka wajen kaba'ir zunub, tunda an ce ai inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna zalika. Ai mun riƙe aqida da ka sauran ba matsala. A'a, da matsala, a kula. In ya kasa hana ka sallar farilla, ba zai hana ka ba, to sai ya sa ka rinka wasa da ita, ka fi yin nafilfili da daddare, ka tashi ka raya dare da sallah, amma kuma ka rasa sallah asuba a jami'i. Haka asara ce yana faruwa. Mutane da an zo sallar asham, da an zo kiyamul laili, masallatai su ta cika, amma da rana fa cikar da ake, duk da azumi ana yawan sallah, amma ku gwada da sallar azhar da la'asar da magriba da kuma sallar tahajjudi da sallar tarawih, wacce tafi cika? Malamai suna cewa da za ka kwana da daddare cikin azumi ba kai sallar nafila ko raka'a ɗaya ba, ka zo ka samu sallar asuba a jam'i, ka yi daidai, ka dace. Amma da za ka kwana kana sallar nafila ka rasa asuba, ka yi asara. Shi yasa al-Imam Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa ko a daren da ake sa ran za a ga Lailatul Qadari, idan mutum ya samu sallar asuba a jam'i ya dace. Mu haka muke ɗauka. Saboda me? Saboda muhimmancin farilla da falalarta akan nafilfili. To haka a babin zakka, mu kula da farillai sama da nafilfili, domin su farillan su Allah ya fi so, kuma kai so kake ya soka. Ba yadda za a yi Allah ya soka ba ka yi abin da shi ya fi so ba. In kana so ya soka, to ka yi abin da ya fi so. Me yasa ya ce maka ya fi son sa? Dan in kai ne za ka samu soyayyarsa. Me yasa Allah yake ce mana yana son kaza? Dan mu so abin mu samu soyayyar Allah. Me yasa Allah yake ce mana yana kin kaza? Dan mu ki abin, dan gudun kada mu ma Allah ya ki mu. Domin in kana kin wanda Allah yake ki, ibada kake, kai ma sai Allah ya soka. In kana son wanda Allah yake so, sai Allah ya soka, ibada kake yi. Shi yasa ya hana mu mu yi soyayya ba a inda yake ba, kuma ya hana mu yi kiyayya ba a inda yake ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi daga cikin rassan imani, wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Daka wa aqama as-sala wa ata zakka. Sai Allah ya ce wal mufuna bi ahadihim idza ahadu. Cika alƙawari yana ja Allah ya so mutum.
Duk mai cika alƙawari Allah yana son sa. Ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Shi yasa cikin annabawa, tare da dukkanin annabawa ababen yabo ne, amma saboda muhimmancin cika alƙawari da Allah ya zo ambatan kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Isma'il, sai Allah ya ce wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Mana dan a nuna maka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙawari a cikin ta abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya fice da shi akan sauran annabawa ƴan uwansa shine cika alƙawari. Ku je ku ga abin da malaman tafsiri suke faɗa game da wannan yabo da Allah ya wa Annabi Ismail. Suka ce wata rana ne yana gona yana aiki, sai wani mutum ya zo wucewa, sai ya gaishe shi, sai ya ce da Allah bari in je in dawo. Shi mutumin da ya tafi sai ya manta. Shi ku Annabi Ismail ya zauna yana jiransa har sai da yayi shekara a wajen. Wai sai da shekara ta sake dawowa, wannan mutumin ya sake tahowa gona, ya biyo ta hanyar, sannan ya tadda shi. A Ismail ya ce kai nake jira fa, tun ba ka manta ka ce mun kaza kaza. To kaga wannan kissar in ta inganta, wannan yana nuna maka Ismail ba ƙaramin mai alƙawari ba ne ba. To wannan ɗabi'a da wannan sifa mai mahimmanci mai sa Allah ya so mutum, yanzu muna rayuwa a zamanin da take fuskantar ƙalubale. Saboda me? Saboda wayar hannu. Cikin abin da wayar hannu ta zo mana da shi na sharri akwai saba alƙawari da ƙaryace-ƙaryace. Kowa ya zama maƙaryaci. Da ka sani da baka sani ba, kana ina, ina waje kaza, kuma baka nan. To da haka mu sani cewa lallai in muna so Allah ya so mu, to sai mun zama masu cika alƙawari, mun zama masu gujewa ƙarya, masu gujewa ha'inci, masu gujewa yaudara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri cikin Sahih al-Bukhari, innal ghadira yurfa'u lahu al-liwa'u yawm al-qiyamati 'inda ustihi, yuqalu hadhihi ghadratu fulan ibn fulan. Duk mai yaudari a ranar lahira za a yi masa bankaɗa da tonan sirili, za a ce yau ga yaudarar wane ɗan wane jikan wane. Da haka mu kiyaye saba alƙawari, mu kiyaye yaudara. Da haka Allah ya ce wal muhuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa. Idan kana so ka zama wanda Allah yake so, sai ka zama cikin masu haƙuri a lokacin damuwa, a lokacin tsanani. An gane ko? Kalmar ba'asa malamai ce jam'i ne na ba'asu, ba'asu kuma ana nufin yaƙi. Wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Allah ya yi alƙawari sai ya jarabci mutane da tashin hankali. Ya jarabci annabawa, ya jarabci sahabbai, ya jarabci managartan bayi. To wannan alƙawarin na Allah zai ci gaba da wakana. Ubangiji subhanahu wataala ya ce afa hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum ba'sa. Tashe tashen hankula, tashin bomb, kidnapping, an gane ko, bandit da sauransu. To Allah madaukakin sarki ya ce masu haƙuri a lokacin irin wannan yanayi. Idan aka ce haƙuri, Allah ya gaya mana suwaye masu haƙuri, yaya ake gane masu haƙuri. Wa Bashir sabirin allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi. Waɗanda in musiba ta same su suke mai da al'amarin su zuwa ga Allah, su ɗauka cewa wannan alƙawari ne na Allah, daman yayi zai mana, kuma su nemi mafita wacce bata saba wa doka da oda ba. To waɗannan su ne masu haƙuri. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama. To idan kana so Allah ya so ka, sai ka zama mai irin wannan ɗabi'a, mai haƙuri a lokacin damuwa, mai haƙuri a lokacin tashin hankali, mai haƙuri idan an jarabce shi da talauci, mai haƙuri idan an jarabce shi da cuta a jikinsa, irin Annabi Ayyub. Ubangiji ya ce wadhkur abdana Ayyuba, ka tuna ko ka ambaci ko kai koyi da halayyar bawanmu Annabi Ayyub, wanda Allah ya jarabce shi da cuta a jikinsa.
Amma tare da haka yayi haƙuri, ya jure, bai yi raki ba, bai saba wa Allah wajen neman waraka ba. A ƙarshe sai Allah ya ce inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Mun tadda shi mai haƙuri, madalla da bawa irin Ayyuba, lalle bawa ne mai komawa ga Allah. To kaga wannan yana nuna mana ɗabi'ar raki Allah baya santa, wanda ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafukai. A cikin mafi yawa na inda Allah ya ambaci munafukai a lokacin tashin hankali, zaka samu ba su da juriya, suna da raki. Shine Allah ya ce wala yatuna al-ba'sa illa qalila. Kuma yana gaya mana cewa lokacin da yaƙin Ahzabu ya zo sun gigita, sun ruɗe, sun razana, razanar da ta kai inda za a yi musu tayin su bar addini za su iya bari. Suna tsoron mutane sama da yadda ake tsoron Allah. Idan abu ya same su na damuwa ba sa zamowa cikin nutsuwa, firgicewa suke yi. To duk irin wannan ɗabi'a Allah baya son masu yin ta. Idan kana so Allah ya so ka, to sai ka zamo mai ɗabi'a kyakkyawa, juriya, dagewa, jarumtaka, wanda waɗannan duk ba za su yi ba sai na farkon sun cika. Idan ka ga mutum ya samu sabati a lokacin jarrabawa, to yana da ƙarfin imani, yana da ƙarfin tsoron Allah, yana da kula da sallah. Daman amfanin waɗannan shimfiɗar saboda in jarabawa ta zo kada ta tafi da kai. Sannan tare da haka ka zama mai dagewa da addu'a cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da kai a lokacin da zai maka jarabawa. Rabbana afriq alaina sabara wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Da haka Ubangiji ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Sannan ya ce was sabirina, kuma masu haƙuri, fil ba'sa'i wad darra wa hinal ba'as. Sai Allah ya ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Waɗanda suka cika waɗannan sifofi to su ne waɗanda suka yi abin da Allah yake so a yi, kuma in an yake son mutum soyayya ta gaskiya, kuma irin waɗannan su ne bayi masu takawa. Da haka ya ƴan uwa, abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake so a yi kuma in an yi za a samu yardarsa, za a samu soyayyarsa, suna da yawa, amma jigonsu su ne waɗannan. Ubangiji yana son tausayi, yana son jin ƙai, yana son kyautayi, yana son gaskiya, yana son amana. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Waɗannan sifofin ihsani ne, sai Allah ya ce Allah yana son masu ihsani. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. To sannan Allah yana son mutum ya rinka yin abu bisa ga ilimi ba bisa ga baragada ba, wanda wannan ba zai yi ba sai kana da guzuri na ilimi din. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da ilimi, na addini ne ko na rayuwa. Shine Allah ya ce inna Allaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Malamai suka ce wannan ayar asali ta sauka ne akan irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsara sahabbansa a filin yaƙi. Kun san yana daga cikin wajen da aka fi baragada shine a filin yaƙi ko a lokacin tashin hankali. To amma manzo Allah ya zo wa duniya da wani salo na daban. Kafin shi ba a yi tsara runduna mayaƙa, maimana, maisara, da wasatul jaishi, da muqaddimul jaishi, da muakhirul jaishi, muhammas, takhmisul jaish. Manzo Allah shi ya zo da tsarin raba rundunar sojoji biyar din za a fita yaƙi. Akwai qalbul jaishi, zuciyar rundunar sojoji, tsakiya kenan. Akwai muqaddamul jaishi, ma'ara na gaba, mu'akhkharul jaishi, yan kota kwana na baya. Akwai maimanatul jaishi, yan dama, maisaratul jaishi, yan hagu, diddan tsari. To sannan in an zo filin yaƙin, Annabi ya ce kaiwa na tsaya mana a can, kaiwa na tsaya mana a can, ku ku tsaya a can, kar ku sako. Wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, sai ce wallahu yuhibbul muhsinin.
To da haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya ba da ka'ida guda. A lokacin yaƙi hankali yana fita daga jikin mutane, amma manzo Allah duk da haka a lokacin yaƙi yake yin abu bisa ga tsari. Tsarin ma da ya wuce hankali, yana tsara rundunar mayaƙa irin tsarin wadda mai gini yake idan zai ɗora bulo, sai an saita, sai an zana, sai an sa zare, sai an kawo rula an daidaita, ka annahum bunyanun marsus. Sai malamai suka ce to wannan ka'ida ce, ba ana nufin kaɗai sai a yaƙi ba, a komai na rayuwarka ya zama kana da tsari. Kar ka rinƙa rayuwa da baragada. To matuƙar mutum yana wannan, Allah yana son irin wannan. Amma mutum kaga ko da a ce aikin addini zai yi amma da baragada ba tsari, to Allah baya son wannan. Shi yasa hadisin Sa'ad ɗan Qaisu ya ce wata rana mutanen mu sun zo don su yi wa annabi mubaya'a. Idan ka ga annabi ko kai ne a yau, ya za ka yi? In kana mota, ai a guje za ka yi fakin ka taho a guje. In kana kan keke, yadda shi za ka yi ka taho. In kana kan mashin, jefar da shi za ka yi ka taho ga annabi. To haka mutanen Ahnaf ɗan Qais suka yi. Suka zo Madina, da suka hango annabi daga nesa, suka saki dawakansu a cikin gari, suka saki raƙumansu ba su ɗaure ba, suka taho a guje. Amma shi Ahnaf ɗan Qaisu sai ya zauna a hankali, sai da ya samu inda ya ɗaure raƙumansa, ya gyara jikinsa, ya kaɗe ƙurar jikinsa. Duk bayan mutanensa sun zo sun gama gaida annabi, annabi yana kallon su, sai can gashi shi kuma ya zo. Sai manzo Allah ya ce, kai ma tare kake da su? Yace ƙwarai tare nake da su. Sai annabi yayi mamaki, sai ce inna fika khaslataini yuhibbuha Allah wa rasuluhu, yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Kana da wasu ɗabi'a guda biyu, Allah da manzo suna son masu su. Menene? Alhilmu wal ana. Alhilmu wal ana. Alhilmu shine dogon tunani kafin a ɗau mataki, irin abin da Bahaushe yake cewa haƙuri, juriya, faɗin ƙirji. An gane ko? To da haka ba shi da gaggawa a cikin al'amuransa. Sannan wal ana, kana da bin abu sannu sannu. Allah baya son gaggawa, yana son abu abu sannu sannu. Shi yasa manzo Allah yake al'ajalatu min ash-shaytan wa ta'anni min Allah. Gaggawa aikin shaytan ce, amma bi a sannu a sannu aikin Allah ne. Allah baya gaggawa. Shi yasa a cikin ayoyi da yawa na Alƙur'ani yana ce mana kar mu gaggawa, sa'urikum ayati fala tasta'jilu. Amma dan adam a ɗabi'ar da aka yi masa ta halitta akwai gaggawa, kuliqal insanu min ajal wa kana al-insanu ajula. To ire-iren waɗannan ɗabi'u, ya ƴan uwa, idan muka koma zuwa ga ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga karatu, zuwa ga bitar ayoyin Alƙur'ani da tadabburi da bibiyar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daki daki, za su yi ta fito mana da ɗabi'un da Allah yake so. Hikimar idan aka ce maka kaza Allah yana so, to ka lizumce shi, Allah zai so ka. Kaza Allah baya so, ka guje shi, in kana yi Allah zai ki ka. Ku ga wani sahabi, annabi ya tura shi yaƙi, hadisin Aisha, ya naɗa shi a matsayin kwamanda, ya wa sojojinsa limancin sallah. Duk sallar da ya zo yi sai ya yi ƙul huwallahu, ko a farko ko a ƙarshe, ko ya karanta wata sura, in zai cika sai ya cika da ƙul huwallahu. Wani lokaci ma da ita zai buɗe kuma ya goya da wata. Inda mu ne yanzu sai a sa masa malam mai ƙul huwallahu. Sahabbai suka ji abin ya dame su, kai komai a wajen ka ƙul huwallahu, kai ba wani laƙani a wajen ka sai ƙul huwallahu malam. Amma duk da haka sai suka ƙyale shi. Da aka dawo gida sai suka zo suka gaya wa annabi, limamin nan da ka sa mana duk sallar duniya da zai in zai yi karatu sai ya haɗa da ƙul huwallahu. Sai manzo Allah ya ce ku je ku tambaye shi me yasa yake yi. Da aka zo aka tambaye shi sai ya ce wallahi ina son ta ne saboda ta ƙunshi bayani ne tsantsagwaro akan zatin Allah. Tun daga farkonta zuwa ƙarshenta babu magana kowa sai Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai aka zo aka gaya wa annabi ga dalilin da yasa yake son ta. Ya ce saboda ta ƙunshi bayani akan zatin Allah. Sai manzo Allah ya ce ku gaya masa Allah ma yana son sa. A yau ba wanda zai maka wannan sai annabi, kuma babu shi. Dan kada wani shehu ya ce kai ma kayi kaza Allah yana son ka, sai da nassi. Abin da shehunnai a yau suka yi kenan, suka naɗa kansu matsayin wa annabi.
Su ma suna ba da falaloli. Manzo Allah kadai shi yake ba da irin wannan falalar, domin ba yadda za a yi a same ta sai ta hanyar wahayi. Shi ana masa wahayi, da ya bar duniya kuma wahayi ya ƙare, duk da su a wajen su wahayi bai ƙare ba. Za a ce maka ma ana ganin annabi ƙuru-ƙuru. To kaga addini ba zai ƙare ba, wasa kenan. Sai dai abin da wannan hadisin ya nuna mana, mutum zai iya yin ijtihadi, kuma manzo Allah ya ba mu ka'idar ijtihadi. Idan kai ijtihadi, in ka dace kana da lada biyu, in baka dace ba kana da lada ɗaya. Ma'ana zaka iya yin wani abu bisa ga ijtihadi, kana tsammanin daidai ne, in ya tabbata da nassi daidai ne, ka samu lada biyu, ladan dace da ladan ƙoƙarin neman daidai. Kun ga shi wannan sahabin a matakin farko ba annabi ne ya ce ka rinka karanta kul huwallahu bi sallah ba, ijtihadi yayi, ko ba haka ba? Amma kuma sai annabi ya tabbatar masa da haka. Yanzu in kai ma za ka samu falala irin tasa insha Allah, saboda nassi ya riga ya tabbatar, manzo Allah ya riga ya yi sitam. Yanzu wani zai iya kasancewa yana yawan karanta wata sura, shi ma yana fatan ya samu wata falala, amma ba wani wanda zai iya tabbatar masa da wannan. Ijtihadi ne, idan ya je lahira in Allah ya ga dama ya tabbatar sai ya bashi lada, in bai tabbatar ba shikenan yayi kuskure, bai dace ba, amma ya samu ladan ƙoƙari duk da ya kuskure. To da ya ɗan uwa, ya ishe mu falala, ya ishe mu riba, ya ishe mu ɗaukaka ta ƙolin ƙoli, ya zama cewa rayuwarmu neman yardar Allah ce. Ya rayuwarmu neman yaya Allah zai yarda da mu ne. Akwai wanda ba abin da ya dame shi da wannan, bai ma yarda akwai Allah ba, ballanta na ya nemi yardarsa. Akwai wanda kuma ya yarda akwai Allah, amma ko Allah ya yarda da shi ko kai ya yarda da shi, wannan shi ba ruwansa, bai haɗa shi da ƙasa ba. To wannan ko shakka babu nau'in nan guda biyu na mutane suna cikin asara. Amma ko shakka babu mutumin da yake cikin alkhairi shine wanda kullum yake neman yardar Allah, yake neman me zai yi Allah ya yarda da shi, yake neman yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yadda za a bi Allah, yadda za a nemi yardar Allah, ba yake yin gaban kansa ba, yake ƙoƙari ya ga yayi abin da zai faranta ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar gobe kiyama in an haɗu. Wa yawma idin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar da mu duk abin da za mu yi mu sami yardar Allah, duk abin da za mu yi Allah ya so mu. Sahabbai har tambaya suke masa haka. Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi ya tambayi Annabi ya ce, gaya min aikin da idan na yi Allah zai so ni kuma mutane ma za su so ni. Dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Gaya min aikin da ina yi Allah zai so ni, mutane ma za su so ni. Sai manzo Allah ya ce da shi, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa zahad fi ma 'inda an-nas yuhibbuka an-nas. Ka guji duniya, Allah zai so ka. Ka guji abin hannun mutane, mutane za su so ka. To me gudun duniya? Malamai sun yi bayani akan gudun duniya. Imam Ahmad dan Hanbali an tambaye shi akan gudun duniya. Gudun duniya shine mutum ya zauna cikin tsumma, baya cin abinci mai kyau, baya sa tufafi mai kyau, bayan Allah ya hore masa. Sai Imam Ahmad ya ce a'a, ai ba ma a gane mai gudun duniya sai wanda yake da kuɗi. Daman talaka to ai babu ne. Me kake gudu bayan baka da shi? Yace ai zuhudin gaske sai kana da kuɗi. Kuɗinka ba su hana ka sallah ba, to mai gudun duniya ne. Kuɗinka ba su hana ka azumin Litinin da Alhamis ba, mai gudun duniya ne. Kuɗinka ba su sa ka shaye-shayen kayan maye ba, fasikanci ba, wannan shine mai gudun duniya. Da haka zuhudi yana haɗuwa da dukiya, wannan ma shine zuhudu na gaske. Yanzu kai ka isa ka ce Abubakar baya zuhudu? Abubakar talaka ne? Ka isa ka ce Usmanu baya zuhudu? Usmanu talaka ne? Ka isa ka ce Abdurrahman dan Auf baya zuhudu? Abdurrahman talaka ne? Bal su ne sadatu zuhadi, shugabannin masu zuhudu. Da haka zuhudu shine bin Allah, amma mutum ya sa tufafi mai kyau, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, wannan baya nuna cewa bai da gudun duniya. Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Amma ya zama wajen neman kuɗi, duk yadda ɗan adam yake son ya samu kuɗi, Ba zai saba wa Allah ba. To wannan mai zuhudi ne. Abinda da yawa masu neman kuɗi a yau suka rasa, farkon abin da suke tunani, wace riba za a samu, ba me dokar Allah ba, me Allah yake so, me Allah baya so. Shi yasa ka yaba wa duk ɗan kasuwan da duk yadda harka ta zo masa, duk yadda ya ji za a samu, kan ya shiga sai ya tambaya, malam, kaza da kaza ne, shin ya halatta? Wannan mai zuhudi ne. Cikin zuhadu, in kana neman lamba ɗaya, ka sa irin waɗannan. Allah madaukakin sarki ka azurta mu da ƙaunarka. Allah madaukakin sarki ka azurta mu da ƙaunar manzanka. Allah madaukakin sarki ka azurta mu da ƙaunar bayinka na gargari. Dole ne mutum baya zamowa muminin gaske sai ya so Allah sama da son komai, sama da son kowa. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sanda ake wa Allah, ko annabawa ba a yi wa, ko annabawa ba a yi wa irin wannan sama. San Allah sama yake da son kowa. To idan ka cire Allah, wanda shine lamba ɗaya a soyayya a zukatan muminin gaske, to so na biyu shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko san manzon Allah sama yake da san iyaye, sama da san ƴaƴa, sama da san ƙashin kai. A hadisin Umar ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. To bayan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma san muminai ya biyo baya. To matuƙar mutum ya kasance yana son ire-iren waɗannan, to shi ma Allah madaukakin sarki zai so shi, domin yana son abin da Allah ya so. Allah ka azurta mu da soyayyarka, ka sanya mu cikin masoyanka. Ubangiji, ka nisanta mu da kiyayyarka, ka nisanta mu da makiyanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.